Fid dima. To amma a haƙoƙin Allah ana fara da sallah ne. A haƙoƙin Allah sallah. Sallah ta gyaru, ka yi ta akan sunna, khalas. Duk sauran ayyukan ce ku bi sallah ku wuce. To sai ya zama kuma a sallar ka yi ta 'yar gargajiya. Kai ka ce wai Imamu Malik kake bi. A'a, shi kuma Imamu Malik yana sallan sunna. Kai kuma ka ce kana bin Imamu Malik. To ka gobe kiyama ce ai istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. To za a fara duba sallah ne. Don ya kamata lalle sallolinmu mu komar da su zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama sallan alhamdulillah. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, haka mu ma muke ƙoƙarin yi. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim, sai ce khashi'un. Yawan sallah tana buƙatan abubuwa kamar haka: khushu'i. Na biyu, hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga muhafaza. Sannan wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, kiyayewa. Sai kuma wa aqimus salata, iqamatis sala, tsayar da sallah. To muna buƙatar mu tsayar da sallan, muna da buƙatar na biyu mu yi khushu'i, sannan muna da buƙatar mu yi muhafaza, kiyayewa. Kuma tun daga sahunmu kamar sallar take wargajewa. Okay, ha, ka duba yadda muke wheel balance, alignment, kafan motar ka ta tsaya mai straight, ba a son wani ɗan karkata ko yaya. Kana jin kana so ka ji daɗin mai steering. Yau in za a yi gudu ne ma a ji daɗin gudu sosai. Yanzu wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, dukkan mu za mu koma ga Allah ne. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kamar kaga kafan mu kuma wargaje wargaje a cikin sallah ke, wannan tayi nan, wancan tayi can, kuma da gangan da gangan muke. Me kun su tsaya haka sai a'a, kai dan saurayi ka cika tsanani. To kaga yanzu ba su tsaya ba daidai, ina zaka tafi? Da haka zaka tafi gurin Allah? Ka duba kafan haka fa. To wannan hadisin da yana nuna mana izamu sha'ani damil insan, girman jinin mutum, al'amarin jinin mutum yana da girma. Fa innahu lam yabda bihi yawm al-qiyama illa li kauni aham. An fara da shi ne saboda shi ne mafi muhimmanci. Musulunci ya zo ya kiyaye mana jininmu. Wa a'zamu min ghairihi min anwa'i mazalimil ibad. A cikin zalunci zalunci, wane ya ci mun kuɗi, wane ya ci mun, a yanzu ya zubar min da jini, shine babban abin da za a tambaya. Kuma mutum ya gode wa Allah an kashe shi, alhamdulillah, zunuban shi za su koma kan wanda ya kisa. To kaga alhamdulillah, ya fi mutum a ce wai ya mutu akan gado ko a gadon asibiti. Yanzu a zo ina wa'azi a ɗirka mun bullet, ce alhamdulillah, alhamdulillah. To kaga alhamdulillah ya yi fa, zunubai na za a kwashe ne a ba su, ko kuma ladan su a ɗauko a bani, kaga na yi nauyi sai aljanna ke. To karamci ne da Allah yake ba wanda yake so. In ka duba in mutum ya kai a ce shahidi ne, wani shahidi ne, wani shahidi ne. Awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyama, ma da ce akwai isbatu yawmil qiyama, akwai tabbatar da wannan rana, bal ma tana da sura musamman, la uqsimu bi yawmil qiyama. Kuma Allah ya sa mana suna da yawa, ya sa mata suna da yawa kamar yawmuddin. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Aka ce mata yawmul fasl, inna yawmal fasli kana miqata. Ana ce mata yawmul jam, yawma yajma'ukum li yawmil jam, ranan taruwa ke, ba a taɓa taruwa irin wannan ba. Zalika yawmut taghabun. Ana ce mata alqari'a, tana da sura musamman. Ana ce mata alwaqi'a, idza waqa'atil waqi'a, ta ma sura ce musamman. Sai a kaga kiyama Allah ya ware mata surori surori don na ce mu ji tsoron ranan.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Gaba ɗayan mu za mu koma ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To tana da sunaye da yawa, musamman muka koma kutubu ashratis sa'a. Kutubu ashratis sa'a, littattafai na alamomin ƙiyama. Yana nuna mana tabbatar da ƙiyama da hisabi da kuma sakamako gobe ƙiyama. Okay, wanda ya kashe da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Har dabbobi, tinkiya da take mai ƙaho ko akuya da take mai ƙaho da ta tunkuri mara ƙaho, an ce to rama. In sun gama rarrama shi, to ku zama turɓaya. A lokacin kafiri mai capacity shine zai ce wa yaqulul kafiru ya laitani. To ina capacity yake? Ya koma ƙasa fa, ya koma dabba fa, dabba ma ta fi shi. Hadha alhadith la yunafi ma akhrajahu ashabu sunan. Okay, wannan hadithin bai saba ma hadithin su Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, hadithin Abu Hurairah ba. Ce awwalu ma yuhasabu anhu al-abdu salatuhu, farkon abin da za a fara ma mutum hisabi sallah. Nan kuma ka dube ce a farkon abin da za a fara hukunci tsakankanin mutane abin da ya shafi jini. Ce a to hadisan sun ci karo kenan? A'a, li'anna hadith al-bab fi ma bayna al-abdi wa bayna ghayrihi min al-khalqi. A wannan tsakankaninmu shine za a fara da jini. Wa hadithu sala fi ma yata'allaqu bi huquqil khaliqi, a haƙoƙin Allah. Wala shakka anna a'zama huquqin nasi hiya dima. Mafi girman haƙoƙin bayin Allah, mutane, shine jini. To lalle gwamnati ta yi ƙoƙarin kare wa mutane mai jinanansu. Aƙallu shi a ce an samu aminci, aƙallu shi an samu aminci, za ka iya tafiya Zamfara cikin dare, alhamdulillah. Cikin dare a ce jejin nan za ka iya wuce shi, alhamdulillah. Amma ya zama babu haka, to kaga da wanda suke yi, da wani masu ba da kuɗin, da wanda suka ɗaura gindin, dukkansu gobe ƙiyama su za a fara tsayarwa a musu wa'innan tambayoyi: ya kuka salwantar da jinin mutane? To shikenan, tunda dai akwai hisabi, ayi da sauƙi. Iyakaci kuma mutuwa dole ne, dole dole. Man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbabu wal mautu wahidu. Mutuwan dai ita ce, in ma mutum bai mutu da bindiga ba, to khalas, zazzaɓi ma zai same shi. Yana zaune ma bakin titi, mota kawai za ta kubce ta zo ta buge shi. Yana kwance ma a ɗakin shi, sai ka samu accident, wai mota ta kauce sai ta zo. A ya haka kuma? Ce ajali, ajali ce. To yanzu dai ga siyasa nan ta kunno kai, to kuma kowa da irin manufofin shi. To mu kyautata niyya, ya zama dai tsakaninmu da Allah, niyyarmu mun yi dan Allah. Amma ba mu yi dan Allah ba fa shike mu muna nuna mutane dan Allah ne, ashe kuma wallahu musta'an. In muka za mu tashi alhadithu rabi wa thalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 334. Allah mai girma da kuka sa mu dace fi duniyar akhirah. In za mu riƙe wuta insha Allah sai mun kai gaci, tunda littafin an yi shekaru ana ta fama. To kuma da an yi serious sosai, da tinti ne wannan a ce an gama shi. Inda irin Kano ne, a ce an riƙe wuta sosai, ko a ce ma za a yi kwana 2, eh, kwana 2 karatun, da tinti ne an gama ke. Allah ya sa mu dace fi duniyar akhirah. Wa alaikum salam.
Kamar wajen sahun sallah,
Eh.
mutane sun saba da tarbiyyantar da su wajen haɗa ƙananan
Eh, su aikin ladanai ne yan albarka. Shi aka je a haɗa yatsun ƙafa. A'a, ba shi ba ne fa, a haɗa diga-digi da diga-digi. Yau kaga daga nan za a bambance Ahlus sunna da kuma wanda dai yauwa. Yanzu daga sallah kawai, in ka shigo masallaci, in ka ga yadda aka tsatsaye da ƙafa, ce okay, wannan namu ne fa ko nasu ne. Ya danganta kai daga ina kake. Ce in ka ga sun tsatsaye da ƙafa, ce a wannan namu ne, a ko wannan nasu ne. Daga tsaye da ƙafa kawai, ka san akwai alamomin da ake ganewa.
Yanzu da ka shigo sai ka ji ladan yana kiran sallah, akwai inda za ka yi gane namu ne ko nasu ne. Yanzu ya zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, okay, nasu ne fa, okay. A'a, yayi kabbara biyu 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 biyu, ba huɗu ba fa. Da ma kaji Allahu akbar, Allahu akbar, okay, a wannan Ahlus sunna ne. Amma Allahu akbar, wannan dan ƙungiya ne. Daga kalman farko kawai, kalman farko in an zo iqama, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, okay, kaga sai qad qamatis sala guda ɗaya. To in ka ji guda biyu ce, okay, a wannan akwai bambanci ba. To an yi kabbara sai ka ji liman kawai ya ɗauki wuta, alhamdulillahi rabbil alamin, ba du'a istifta. To kaga ka gane shi dan wani ƙungiya ne. Shine fa shikenan fa, kawai a bambance shikenan fa. Amma ka ji Allahu akbar, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk, ce okay, a wannan Ahlus sunna, Ahlus sunna. Da aka yi kabbar Allahu akbar, sai kaga liman ya ɗora hannun dama akan hagu, ce a wannan alhamdulillah Ahlus sunna. Ko kuma da ya kabbara sai ya sake, ko kuma da ka zo ka ga wandan shi ma tun asali ma wandan zubabbe ne. Shine fa, shine fa. Eh, kawai ana yin abin fa ba dan Allah ba fa, ba dan Allah ba. Wani a can haka nan gurin yake, in ka kai haye wata gada, ana tambayin shi wai maganar dangala wando, ce a mutanen nan fa suna da gaskiya fa. To ku me yasa ba ku ce mu muna so dai mu saba musu kawai? Ce a yana nan akan YouTube, kawai a saba musu kawai shikenan. Wannan sun dangale, to mu mu zubar mana. Billahi allazi, a nan garin, a nan garin. To kaga irin wannan addinin ina za mu je da shi? Kawai ka saba musu ka shiga wuta shikenan, ba komai ko? To Allah mu dinga yi dan Allah. Allah mai girma ɗaukaka ya ɗora mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.